Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A yau za mu yi muku bayani ne akan wani sabon feature da ya fito a cikin WhatsApp wanda ake kira disappearing message. Shi dai wannan sabon salo da suka fito da shi, kamfanin WhatsApp sun fito da shi ne domin ya dinga goge wa mutane message a adadin awannin da mutum ya ɗiba. A lokacin da ku za ku fara chatting da mutum, za ka iya saita adadin awannin da chatting ɗin zai zauna a cikin wayarka da cikin wayarsa. Saboda haka dai da ya kai wannan awannin, gaba ɗaya zai ɓace daga cikin wayarsa, kai ma zai ɓace a cikin wayarka. Kaga kenan akwai damar da zaka iya yin sirri da mutum yanda daga bayan message ɗin zai zo ya goge da kansa. Shi dai wannan sabon feature ɗin, mutane da yawa ba san yadda ake amfani da shi ba, sun gan shi a wayoyinsu kawai saitawa suke. To mun zo da wannan shiri ne domin mu nuna muku yadda ake amfani da shi da yadda ake saita shi da kuma yadda yake aiki. Don ganin yadda ake amfani da wannan abun, ku biyo mu.
Da farko dai za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, misali akan wannan za mu gwada, sai mu shiga cikin bayanansa, about kenan. Bayan mun shiga, za mu ga inda aka rubuta disappearing message. Dama akan shi ne za mu yi bayani. Wannan kenan. Sai mu danna cikinsa. Kun ga nan yanzu a off yake. Duk message ɗin da za mu yi ba zai goge ba. Saboda haka idan muna so ya goge ne within 24 hours, awa 24 zai yi kawai su goge shi, to sai mu zaɓi wannan. Idan kuma kwana 7 muke so ya yi, shi ma sai mu zaɓi wannan. Idan kuma so muke chatting ɗinmu da shi ya wata 3 kafin ya goge, kwana 90 kenan, sai mu zaɓi wannan. To amma yanzu bari mu zaɓi awa 24. Kun ga in muka danna akan awa 24, sai mu danna back. To idan mun danna back, zai mai da mu cikin chatting. Za mu ga cewa gashi nan cewa na kunna wannan abu. To idan muka duba, za mu ga cewa ga gurin phone, ga gurin wannan ɗinsa, gurin sunansa. Misali bari mu ce masa Assalam. Idan muka ce Assalam, sai mu fita, sai mu je sama, sai mu ga ko cikin sunansa gashi nan an rubuta disappearing message. To mun saita kenan bayan awa 24 wannan Assalam ɗin za ta goge, ba mu ƙara ganin ta ba. Haka in sati 2 muka sa, a sama da haka ma muka sa, in wata 3 ne, duk adadin wannan kwanakin kawai zai ɗiba zai goge.
Da fatan kun ƙaru kuma kun ilmantu da abin da kuka saurara. Abin da muka faɗa daidai ciki, Allah ya haɗa mu aladan. Kuskuren da muka yi, Allah ya gafarce mu, kuma muna neman gafarar ku. Bayan haka, idan wannan ne farkon shiga ka channel ɗina, ina so ka danna mun subscribing, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa, yadda duk sanda shiri na ya sauka zai sauka cikin wayarka. Nagode.